Kamar yadda dai an ji tambayar da Alhaji ne akan shirka, gaskiya abinda malamai suke faɗa na Allah cewar shirka iri-iri ce. Akwai shirka babba, ita ce wacce ka faɗa. Shirka babba shine wanda Allah yake cewa inna shirka la zulmun azimun. Shirka babba zalunci ne mai girma. Wannan shirka babba shine mutum ya bauta wa wani Allah, ya yadda wani Allah shine Allah, ya ba shine Allahnsa, ba Allah makaɗaici subhanahu wata'ala ba. Dai wato wani Allah shi ya yadda a bauta wani Allah, wannan shine kamar masu bautar gunki, masu bauta wani abu, wannan shine shirka, shirka babba kenan, wata shine Allah baya yafe ta. Allah yana yafe komai amma ban da wannan shirkar. To akwai shirka asgar, shirka karama, shine abin da ya kamata ka yi shi dan Allah amma ka sawo wani hazzin zuciyarka a cikin abin. Misali, za ka yi wani abu na ibada, ka yi dan a ga ka yi wannan abin, kaga ka sawo da to wannan ita ma shirka ce karama. Amma ka bai da ka faɗa ne ba a wajen malaman zahiri ba. Su a wajen malaman zahiri waccan shirka kawai ita ce shirka. A wajen malamai na Allah shine suke kiran wannan shirka shirka asgar. Suke cewa ai wannan ma shirka ce wata karama. Za ka yi abu ba za ka yi dan Allah ba, ka hango dan wani ya gode maka ko dan wata manufarka ko dan wani abu. Ai wannan ma wata shirka ce, ka shigo da wani Allah cikin wannan abin naka wanda bai kamata ka shigar da wani ba na Allah ba, bai kamata ka shigar da wani Allah a cikin wannan abin naka, ka shigar da wani wanda ba Allah ba. A in za ka yi abin ka hango Allah kawai shi kaɗai, ƙwallon ƙwal ka ga hango Allah shi kaɗai dan shi za ka yi wani abu. To shi sa sufaye idan suke tantancewa cewar akwai shirka ƙarama, akwai babba. Wacan babba dama an gama da ita, wannan ƙaramar ita ce suke cewa kuma mutum ba zai zama ya zama cikakke kamili ba sai ya rabu da wannan ƙaramar. Su a wajen sun yana wannan ƙaramar har yanzu yana yin shirka ƙarama. Shirka ƙarama shine kana gano wani abu ba Allah ban za ka yi abu wanda yake su Allah kawai suke a cikin komai ba. Wanda suke nisa a cikin su baya suka kai matsayin da suka kai, hatta aljanna da wuta ta shiga wannan. Idan kana bautawa Allah dan ya baka aljanna ko kan dan kai ya saka wuta, kana yin shirka asgar. Ba waccan shirka akbar ba, waccan shirka akbar na gama da ita, shirka asgar kana yin ta. A sai suke cewa Rabi'atul Adawiya mace ce ma, kafin ita Ibn al-Farid, dan Allah ya nuna matsayinsa. Ibn al-Farid wali ne sufi aka yi shi, da ya zo ba shi da lafiya zai yi wafati, ya zo ƙarshe zai rasu, zai yi wafati, wanda yake anan ake nuna mutum a buɗe ma idansa, sai aka ga ransa ya ɓaci, ya haɗa fuskarsa, sai aka je ya yi wasu baituka ina cewa Allah, idan dai bauta ma da nake dan wa'annan kayayyakin ne da zaka bani aljanna da wani mata, ashe na ɓata lokaci na. Ni kai nake bauta dan zatinka, ba dan aljanna ba, ba dan wani mata ba, dan ka riƙe da wuta. In ma ka ga dama jefa na a wuta, ni dan zatinka nake bauta ka. To sai aka kuma yana walwala, ya saki fuska, yana munna saboda yayi mushahadar zatin Allah. Anan aka ɗauki ransa. To su suna ma shigar da kai bauta ma dan Allah ya baka aljanna, shirka kake asgar. Shi sa Rabi'atul Badawiya mata wasu baituka tana cewa julluhum ya abudunaka min khawfi nar.